Na. Na. Na.
Kuma gashi ka yi bayani cewa idan mutum ya haka Ya ƙarin bayani.
Eh. A ƙarin bayani akan su da suke nuna cewar wannan kamar shine ma matafiya, shine kawai za a yi sallah da shi ma, wancan kamar suna korewa ne, ai babu, bayan manzo Allah ya faɗa kuma ya aikata, ai wannan sai ya zama fita ma daga addini. Ya abin da shiru yake tambaya, yake cewa ga ma akwai an samu wasu mutane wai qur'aniyun, ma'ana qur'aniyun wanda ba ruwansu da hadisin annabi kenan. Wanda duk ya ce ba ruwansa da manzo Allah, to ina ruwansa da ma qur'ani? Inda qur'anin ba a gidansa aka fito da shi ba, annabin ne ya zo da shi, ya ce kuma ba ruwansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana cewa utitul qur'ana wa misluhu ma'ahu, an ban qur'ani da misalin qur'ani tare da shi. Shine hadisin manzo Allah. Tunda daga inda masdarin qur'ani yake, ai daga nan hadisin yake na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'anin da aka kawo, qur'anin ka ji kana ka samu qur'anin, waye baka qur'anin? Ba manzo Allah ne baka qur'anin ba? To kuma ya kawo hadisi, sannan ga shi kuma qur'anin da ka yarda da shi, a cikin qur'anin ne Allah. Ai wato rashin karatu ne gaskiya mai zurfi, ko kuma wallahu alam dai, ka san wani abun Allah, wa man yahdillahu huwal muhtad. Amma ba haka ba, Allah ce yi wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Haka Allah ya ce mun saukar da alqur'ani gare ka dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar. To bayanin da annabi yake shine hadisan ai. Saboda haka akwai bambanci da wanda yake ganin wanke hannu, kuskuren baki, shakarwa bai yi su ba ne kawai ya wanke fuska ya sallah, sallah ta yi, da wanda yake ganin a'a babu su gaba ɗaya. Wannan idan magana ce zurfi ba, yana nema ya faɗi mummunan magana ne akan annabi. An gane ko shiru? Na'am, afwan. Na'am, na ji nan wani. Na'am. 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 Eh, tambayar da yake wai cewa wajen kiran sallah wasu suna maimaita abin da aka faɗa a wajen kiran sallah, wasu kuma suna faɗan wasu abubuwan ba abin da aka faɗa ba. Wannan duk mun yi karatun a Bulugul Maram, ina jin baka hadisai duk sun zo da su. Ko ka maimaita abin da mai kiran sallah yake faɗa, ko kuma idan ya zo wani waje ga abin da zai faɗa, kai ma ga abin da zaka faɗa. In ya ce hayya ala sala, ka ce la hawla wala quwwata illa billah, hayya ala sala, la hawla wala quwwata illa billah, hayya ala fala, la hawla wala quwwata, ko masha Allah. Abubuwa daban-daban sun zo, manzo Allah duk ya yi su, kowanne halak ne a ga. Ko kuma a hikayatul azani, yana kiran sallah kai ma kana bin su kiran sallah, domin shi ma wannan hadisin ya zo wanda manzo Allah ya ce wanda ake kiran sallah ya bi mai kiran sallar yayi bi abin da duk ya faɗa shi ma ya faɗa, sannan ya mun addu'a a ƙarshe Allah ya tabbatar mun da wasila da fadila, ya ce to shafa'a ta tabbata gare shi. Kaga wannan adi ya zo. Na'am, ya bala. Na'am.
Tambayar da nake kamar wajen kuka wajen sallah, liman da yake musamman kamar irin na maka ɗin da za ka ga ana bin sa yana kuka, ya zo wajen wata aya ko kuma shi ya san magana da aka yi tsoratarwa yana kuka.
Na'am. Na'am. Na'am.
To menene hukuncin wannan?
A shi ne game da na faɗa a karatu, in dan tsoron Allah ya yi, yayi ne dan tsoron Allah ko ba dan tsoron Allah ba, ko dan tsoron Allah ya yi, in sauti ya fito, malamai suka ce sallar ta ɓaci, ba a yin kuka sauti ya fito ana sallah. In ko ba dan tsoron Allah ya yi ba, ko sauti bai fito ba, sallah ta ɓaci.
Haka ma mu da suke
A ba ruwa na ko a ina suke, ko a ina suke dai hukuncin ne abin da na sani gashi shi ne faɗa. Na'am, abuwan shi alaja. Na'am, man Bashir.
Na ce wannan halin mazahir sun zo da don wani kore wannan matsayin, ko kuwa kowanne ya haɗa akan wannan kuka?
Kukan Na ɓata sallah?
Kukan nan na ɓata sallah.
Eh, a banga inda aka ce akwai wanda ya ce ya halatta a yi kukan, ko kuma a shi ya ga cewar inda an yi kukan koya ne ya yi ba. Gaskiya ban gani ba. Kwarai da gaske, saboda kukan idan galabatan ne, ai kamar yadda na faɗa, idan galabatan ne rinjayen mutum ya yi, kukan ne ya rinjaye shi, kuma dan tsoron Allah ne, suka ce kai ya kuskure bari sauti ya fito. Dan in aka shiga mudawwalat, littafai dogaye da suke fashe maganganu, za ga suna cewa har in liman ya ji ba zai iya ci gaba ba, kukan yana rinjaya sa, ya yi istikhlafi shi ya fita. To wannan fa idan aka yi shi dan tsoron Allah. Idan ku suka ce daman idan ikhtiyariyan tun farko da zai fara kukan amdan kirkira sai ya fara, ko da daga ƙarshe ya koma dan tsoron Allah, ya sallah ta ɓaci, saboda asalinsa an ɗauko an dubo ba dan tsoron Allah ba.
Sai kuma wanda sauro ya faɗa masa zai sake shi
Na. Eh, a wannan larura ne, ai ba harafi ba ne, ai ba na fa ba ne, wannan larura ne, sauro ne ya shiga ya fitar da shi. Na'am, afwan. Na'am.
Mamu wanda liman Alhaji yana tambaya hukuncin da mamu din da liman sallarsa ta ɓace har ta ɓata ta mamu din. To ya hukuncin mamu din? Za su mai da sallarsa, liman zai gaya musu. Musamman kuma musamman in abin da ya fito a bayyane ne sun sani. Domin ai ana magana ne akan kowa yana da ilimi. Misali ana cikin sallah suka ji limamin su kya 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 ta dariya, sun san kawai sallar ta ɓaci. Shikenan kawai sai su sake sallah. Ai sun sani dama. In ko wani abu ne ya faru da shi kaɗai ya san wannan kuma ya san, misali mun yi wani karatun a baya, liman yana cikin sallah sai alwalarsa ta warware. To ana abin da shari'a take so, tana warwarewa ya istikhlafi, ya jawo wani ya halifanci shi ya fita. Idan bai jawo wani ya istikhlafi bai ya zarce da sallar, sallarsa ta ɓaci, ta mamuwa ta ɓaci. To a nan idan ya zarce ya ƙi istikhlafi, ba su sani ba shi ya sani, sallar su duk ta ɓaci kuma laifin yana kansa. To ba ruwansu, saboda ai la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba san. Na'am? Eh, na'am. A inda gangan yayi, a shine na faɗa, wanda kuka, ko kuka dai, a shi sallar ce wannan, shi shafa shi kadai. Eh, shi shafa shi kadai, ya bata sallarsa. Wanda yana sallah ya kukan nan ya zo masa, yana karanta Alkur'ani ya kuka, a shi sallarsa ce shi kadai ta ɓaci. Man da mamudin sai su ja shi su tura wani ya ki fita ma suna da iko a nan ne, suna da iko ma su canja liman, su canja wani kawai. A harami ne? To wannan sai ka san yadda za ka yi da su ko ka ji. Na'am. Alaikum salam. Alai jari to na'am, bismillah. Tana yi? Alaikum salam. Na'am. Na'am. Na'am.
Aka kai da cewa ya yi wani hukunci a cikin sallah, misali ko cikin hasbunallahu wa ni'mal wakil, a cikin wannan ayoyi da ake jawo. To ya sallar shi take?
A ban gane tambayar ba.
Misali, kuma ku ne yake sauraron liman yana jawo wasu ayoyi.
Na'am. Na'am, na'am.
Kuma sai ya riƙa jin abin har ya sa wani tafakkuri.
Na'am.
Sai wani furuci a cikin sallah, a cikin mamu, shi mamu.
Shi mamu ne? Oh, ba liman ba. Yayi wani furci. A yayi kuskure. Wanda kuskuren in kaɗan ne wanda liman zai iya ɗauke masa, kaga liman ya ɗauke masa, illa iyaka ya aikata zunubi. In ko ya yawaita zai iya ɓata sallah. An yi wani karatun a baya. Wanda ya abu da ya yawaita, ko da liman akwai abu da liman ba zai ɗauke masa ba. Amma in kaɗai ne wanda yake hafifi ne, liman sai ya ɗauke masa, illa iyaka kuskure ne. Idan ya ganganta yin wannan da yawa, yana ganin liman ya ɗauke mar, sai ya ɓata sallarsa. Bai kamata ya yi ba. Na'am.
Sai kuma su kamar misali, irin ko mutum ya je ya kuskure baki bayan misali zai sallah ko isha'i ko ya magariba, zai isha'i sai ya kuskure baki. To ko wani abu da ya makale shi ko a baki sai ya
A bai kamata ya tofar ba. Ya makale ma a baki ma zai cire, ya sa hannu haka ya cire. Sai ya, amma kai ya tofi, saboda tofin nan annafhu fi salati kal kalami. Busa a cikin sallah kamar magana ne, to bare tofi, kaga suna cewa ba zai wofinta daga za a iya rakkaba harufa a cikin wannan ba, zai iya bata sallarsa. Na'am, Alhaji. To bismillah, za su yi gana nan. Bismillah. Tambayi. Na'am.
Kamar bashin sallah.
Na'am.
Musamman suna yin sallar isha a yi raka, bayan an raka uku sun yi wannan abu na furuci na magana. To gaba ɗayan sallar suka ɓaci ko iya
A gaba ɗayan sallar yayi dariya ko kamar limai, a duk sallar ta ɓaci. Yayi dariya da gangan, sallar gaba ɗaya ta ɓaci. Ai gaba ɗayan ta sallar ta ɓaci. Ba wai iya wannan raka'a ce ta ɓaci ba, a gaba ɗayan sallar ta ɓaci. Na'am. Abuwa ga wata tambaya na yi, ci gaba, ci gaba. Bismillah. Na.
Shi ne zancen magana da ce a cikin sallah.
Na'am.
Ko kuma a ce rafkanuwa a cikin sallah kamar farilla.
Na'am.
Mutum ne yana sallah, shi kenan cikin sallarsa sai Allah ya sa ya tafi cikin tunani akan Allah.
Na'am.
Cikin wannan tunani da ya tafi cikin Allah, saboda haka har sai ya manta a cikin sallah ya bar wani farali guda ɗaya. Misali ko bai yi ruku'u ba, daga nan sai ya tafi sujjada. Har ya gama sallah kuma bai tuna ba. Ya matsayin sallah?
A sallarsa lafiya lau. Ai lafiya lau. Ka ce ai kuma bai tuna ba. Rufi'a an ummatil khata' wan nisyan wa mastakrahu alayhi ko? Allah ya ce an ɗauke al'umma ta abin da suke da kuskure Wannan siyan da suka manta har kuma suka manta shi da abin da aka tilasta musu. Misali, tunda kamar da ka faɗa, a cikin Allah ya tafi gaba ɗaya, yana cikin tafakkuri ne a cikin Allah, ya bar wani abu kuma bai tuna ba, ai kaga bai ma san ya bar abun ba, shikenan sallarsa a wajen Allah lafiya lau, musamman tunanin da ya tafi a cikin Allah ne ya tafi. Amma da zai dawo ya tuna, sallar nan da nake yi, sallar azhar, na ban mata raka'a ɗaya, duk da a lokacin da na bar raka'a ɗayan nan tunani nake a cikin Allah, amma yanzu ya tuna ya bar wannan raka'a, zai tashi ya gyara wannan sallar, ya kawo wannan raka'a saboda ya tuna, duk da a cikin tafarkin Allah ne. Amma da zai manta bai tuna ba, idan aka je lahira Allah ba zai kama shi da laifin wannan ba, saboda tafakkurinsa a cikin Allah ne. Saboda ita ma ai sallar daman aqimus salata li zikiri, ba haka Allah ya ce ba, ku tsaya da sallah domin tunani ko domin ambatona. To sai ya zama na duk shi sa malamai sufaye suke kawo wata magana, suke cewa me yasa sallah dai da ake yi, sallah za a tsaya ne a tsaya a ce Allahu akbar, a yi karatu, a yi ruku'u, a dago, a yi sujada, ai kaga motsi ne, duk kana yin motsi ma shauran. Amma me yasa duk shauran motsi bai zama sallah ba, sai motsin sallah ne ya zama ibada? Saboda sallah motsi ne da aka yi shi dan Allah. To sai suka ce a nan mutane masu tafiya ga Allah, musamman sufaye suka fi kowa tafiya ga Allah, duk mutumin da ya tafi ga Allah yana tafakkuri cikin Allah, ya tafi ga Allah, to zai zama yana yin sallah ne da yawa a duk rayuwarsa, shi bai ma san sallah yake ba, saboda duk motsin da ya dan Allah sallah ne. Saboda shi sa ne wancan motsin na sallah ya fi duk shauran motsi, saboda dan Allah ake shi. To ashe duk motsin da kai dan Allah shi ma sallah ne. Zaka tafi ka je ka duba wani dan uwanka dan Allah bai da lafiya, sallah kake. Zaka je ku zauna dan ku yi karatu dan Allah, sallah kake. Ashe duk wayannan sun zama sallah. Da shi ba za a kama shi da laifin wannan ba a lahira. Amma in ya tuna, saboda bawa zahiri haƙƙinsa, sai ya yi wannan sallah, sai ya gyara wannan sallah. Ai akwai wani wali da aka yi a Fas, a Morocco aka yi shi, Abdulaziz bin Mas'ud da Bak. Shi yadda malamai suka sani zahiri a lokacin sa, ba shi da malami, bai yi karatu na zahiri ba. To kuma katsa lokaci guda Allah ya mabuɗi, yana cewa shi waliyin Allah ne. Saboda haka malaman zahirin nan ba su yarda da shi ba, suna ganin to a yaushe ma yayi karatu har bare ya zama waliyin Allah. Almajirin sa ɗaya ne, Ibn Mubarak. Sai shi almajirin nasa yake cewa da su, to ai ba ku yanke ma hanzari ba, kamata yi ku zo ku zauna da shi, abinda kuke da'awar ko kuke ganin bai sani ba, ku yi mata tambaya akai. In kuka ji bai sani ba, shikenan, sai kuma hukunci. Kawai dan ba ku san malamin sa ba, Allah ba yana da ikon ya sanar da mutum ba malami ba? Sai aka ce eh, to haka ne. Ko suka zo suka same shi, za su yi mai irin wannan tambayoyin. Suka tambaye shi, yanzu idan mutum ya rafkanuwa a sallah me zai yi? Suna ganin wannan matsala ce karama ma, mai ƙaramin karatu, sai saboda sun san bai karatu ba, ana ganin a matsalar sallah ma za a kure shi. Suka ce mutum ne zai sallah sai ya rafkanuwa ya ƙari, ko kuma ya rafkanuwa ya rage, me hukuncin sa? Sai ce idan ya rage zai sujada kabli, saboda kaza da kaza da kaza, dalili manzala wata ran an yi kaza, duk ya kawo abin da suka sani. Su sun san bai karatu ba kuma. Yace a fiqhun ma saboda malam wani ya ce kaza a littafi kaza, malam wani ya ce kaza a littafi kaza. Ma kafin ya fara ba su amsa sai da ce daman sufi ne mutumin ko ba sufi ba ne, irin mu ne ko ba irin mu ba? Suka ce kowane mutum ne ma. To sai ya faɗi wannan amsar, ya ce in kuma ƙari i ga abin da zai. Sai suka ce to amma mun yi mamaki, ka ce in irin ku ne ko irin mu, me bambanci da irin mu da irin ku? Sai ce irin mu sufaye bai ma taso in yi kuskure a sallah, na tsaya gaban Allah, ba zancen wani kaɗai. Ku ne za ku yi kaɗai, kana tunanin duniya, ko kana tunanin zan je gari kaza, ko kana tunanin cinikinka, ku ne za ku yi kaɗai a sallah. Amma iri na in tashi gaban Allah in kuskure, daga ran nan zan irga kaina ba musulmi ne. Na ya Abdulaziz bin Mas'ud da ba wannan ba za a rage ba. Na'am. Oh, wannan ce take jawo.
Idan mutum ya zama to yana sallah, a cikin sallar nan
Na'am.
sai jazabi ya kama shi.
Na'am.
Sai ya magana.
Na'am.
A dalilin ya jazabtu da ibada.
Na'am.
Ko kuma cikin jazabi cikin Allah.
Na'am, an fuske shi.
Sai ya kama shi, sai wata kalma.
Na'am.
Ko kuma ina labar na da Ya faɗi da wani abu.
Na'am.
Sallar shi ta ɓaci, shi ma zance ne.
A wannan da ya in ya tuna ya yi wannan maganar, ya tuna ai ya yi wannan maganar guda ɗaya ce kuma ta zama ɗaya ce kawai, wannan kawai ina Allah wa ina raji'un sau ɗaya, sallar tana nan bata ɓaci ba, bata ɓaci ba, sallar tana nan bata ɓaci ba. Amma da a ce ba wannan jazabin da ya kama shi ba, yayi magana ƙwaya ɗaya dan ya nushe da wani a wajen sallah cewar ga wani abu, misali wani ya shigo kawai kana sallah, Wani yana shigowa kana sallah, ya zo ina neman wani abu, ko yana neman bai san ma da kai ba, ya shigo kai ina cewa ina abin nan yake, kace subhanallahi, ya juyo ka nuna mar, sallar ka ta ɓaci. Amma ya zama wannan subhanallahi da ka faɗa wasu ayoyi ne da suka zo suka sa ka fitar da wannan, kuma ita kaɗai wannan kalmar, sallar tana nan ta ɓaci. Amin.
Na ƙarshe aka wakala, menene matsayin addu'a wanda ake yin ta a sallah wadda take haddatacciya tartiban, yaya take a musulunci?
Na. Eh, ban
Irin addu'o'i da ake kama ko a alqunut ko a wuturi, irin wanda ake haddacewa tartiban a yi su da ka, yaya matsayin su yake?
No, no. Na. Na'am. Na.
Shin yana cikin koyarwa ta manzo Allah ko wani abu ne daban a addinin musulunci?
Ma'ana na fahimci tambayar kamar addu'o'i da ake yi kenan ko da a irin salatin tarawih ko wanda ake addu'o'i ko a irin ƙarshe haka, mutum ya shirya addu'o'insa da kansa. Eh, to shi daman sallah, musamman nafila, musamman kuma irin wannan kamar ko na Ramadan, kiyamu Ramadan, muhalli ne na ijaba, ana so a yi addu'o'i. To amma akwai addu'o'i ma'asurai wanda aka ciro daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum suna faɗan cewar a tsayawa addu'o'in da suka inganta daga Annabi ya fi kai ka shirya naka. Duk yadda za ka shirya ai bata kai ta manzo Allah ba. To a ɗauko na Annabi a dinga yafi. Saboda haka a ɗauko ma'asurai a yafi. To idan ma nakan ne ka shirya, ka shiryo addu'o'inka, ba a ce ka shiryo ba, ka shiryo. To amma ya zamana akwai ikhlasi a cikin shiryo addu'ar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko hadisi mai ban tsoro, wannan tabbata tana da fa'ida sosai, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa unzur saj'a min ad-du'a fajtanib. Ka dubi duk addu'ar da aka yi mata saja'i ka guje ta, inji Annabi. Me ya saja'i? Ka ji ana ajiye kalmomi ƙarshe iri ɗaya ɗaya kamar mai huɗu ba, saboda gwaninta ana ajiye addu'ar a kalmomi daban-daban daban, kamar yadda dai ba a so a faɗa yadda ake yi a haramin. Daga liman ya tsaya minti 40 yana addu'a bai maimaita kalma ba. Annabi ya ce ka dubi irin wannan addu'a fajtanibu, ka guji wannan addu'a, ba Allah a cikin ta. Ƙwarai kuwa. Gaskiya ce tana da ɗan wahalar faɗa ko? Gaskiya ɗaya ce kawai. Za mu ci gaba da karatun hadisi insha Allah.
Misali ne, sallah aka yi gaba a masallaci.
Na'am.
To, da liman da mamu.
Na'am.
Bayan an idar da sallah,
Na'am.
limamin yana yin sa.
Na'am.
Shi ba shi da aka.
Na'am. Na'am. Ba shi da alula. Na'am. A kaga asalan gaba ɗaya ba wai alula ce ta kare ba, ba shi da alula yayi ta gaba ɗaya. Ai kawai za su tashi gaba ɗaya su sake sallar su. Eh, kawai za su tashi su sake sallah, shi kuma in tana so ne su jira shi, shine limamin sai je yayi alula ya zo yi musu wata sabuwar sallah. Wallahu alam.